Insha Allah. Ɓangaren noman wato doya da kuma dankali. Insha Allah. Ɓangaren noma kenan lallai ana sa rai akwai albarka da buɗi a ciki insha Allah.
Kaga kamar yankin da suke yin su sosai irin su Taraba, Jalingo kenan suna yi, da kuma irin su Nasarawa duka da ƙasashen abin da ya shafi Niger su suka fi yin 'yan ƙasa kenan, tunda dukansu a ƙasa ake yin su. Masha Allah, alhamdulillah.
Kuma nan arewaci ma jihohin da suke yi duka za su yi.
To masha Allah.
Da kuma wasu ƙasashen ma duk inda dai sun suna yi ko da ba Najeriya ba, in dai kun san kuna yin to a yi shi da yawa.
Na'am, kamar yadda dai 'yan ƙasashen suke yi ta so su ma a dinga ba su fa'ida. To alhamdulillah. To malam, abin da ya shafi kiwo fa, me ya kamata a riƙa?
Abin da na zo da shi a wannan satin, lallai masu kiwon kaji bana su mai da hankali.
Masha Allah.
A yi kiwon kaji bana kuma a yi kula. A ba su kula za a samu alkhairi da riba da yawa insha Allah.
Na'am. Alhamdulillah, to masha Allah. Da fatan an ji daɗin wannan, ba wai shi kenan ba, a'a akwai sauran abubuwa da za su zo muku nan gaba da yardar Ubangiji. Malam Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda koyaushe muka saba a cikin wannan shiri, malam ana turo mana da tambayoyi. Akwai mai tambaya aure, sai dai kafin mu je ga tambayar auren akwai mai tambaya akan fassarar mafarki. Yake cewa ko da yake dai mu kawo auren kamar yadda tsarin ake yin sa. To malam muna da tambaya ne akan auren Ismail da Zainab. Su ne kamar tambayar da aka turo mana. Aure ne tsakanin Ismail da kuma mace mai suna Zainab, da wasu suke ce mata ma Zainabu Abu. To shi ne kusan auren da aka turo mana a wannan mako. Auren Ismail da kuma Zainab.
Auren Ismail da Zainab auren gidan tara ne.
Tara.
Eh, a taran ma nan ban farko tunda nan auren taran kala uku.
Na'am.
To auren gidan tara ne akwai talauci da masifa.